الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Yau Alhamis 24 ga watan Zulhijja, hijar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam tana da 1436, daidai da 8 ga watan Oktoba shekara ta 2015. A ci gaba da karatun littafin Sunanu Darimi na al'imam Abu Muhammad Abdullahi bin Abdurrahman Addarimi a Samarkandi, Allah maɗaukin sarki mai sakayya da alkhairi. Har yanzu muna ƙarƙashin muƙaddima, a inda mala yake tattauna mana gamsassun bayanai a Kitabul Ilmi, a inda a karatun da ya gabata mun karkare babin da ke bayani akan mutumin da ya fara neman ilimi ba don Allah ba, aka yi sa'a ƙarshe Allah madaukin sarki ya inganta niyyar shi, sai ya komo da cewa don Allah zai. A inda a cikin bayanan malin ya kawo mana karkasuwan niyya, niyyan da take iya gyaruwa da kuma niyyan da ba ta gyaruwa sam. Akwai 'yan matsaloli kaɗan da suke cafkan niyya, ƙarshe a iya gyara wannan abu kuma aikin ya zama ya inganta. Akwai kuma ɓacin da niyya za ta yi, ba ta yadda za a iya gyara wannan aiki sai dai a sako daga farko. Allah maɗaukin sarki ya kiyaye mu daga faɗawa cikin ire-iren waɗannan haɗurra. A karatunmu da ya gabata mun ɗauko wasu 'yan takaitattun bayanai cikin wasu ayoyi da hadisai da bayanan manyan malaman musulunci akan haɗarin man kanatid duniya hammuhu, mutumin da duniya ita ce himman shi, ita ya sa ma gaba, ita ce take tsokale mai ido, kuma ita yake son ya samu ko ta halin kaka, ko dai ya samu kuɗi, ko ya samu suna, ko ya samu ɗaukaka, ko ya zama mai faɗa a ji, da dai abubuwan da suke na tarkacen duniya ne. Waɗannan abubuwa shi ya tasa a gaba yake son ya samu, amma kuma da kalmar Allah a cikin addinin Allah, da sunan wai yana yin musulunci ko yana ilimi, amma waɗannan abubuwan su ne a gaban shi. Kuka ji ayoyin Alkur'ani mai girma, daga ciki Allah ya ce man kana yuridul hayata duniya wa zinataha, duk wanda manufan shi yana nufin duniya ne da ƙawanta, nuwaffi ilaihim a'malahum fiha, Allah ya ce aikin da ya yi to a nan gidan duniya za a biya shi dukkan aikin. Wahum fiha la yubkhasun, ba abin da zai saura daga cikin alherin da zai sarin ya samu a lahira face sai Allah maɗaukin sarki ya tsibe mai wannan abu a duniya. Shi yasa halin da ka samu kanka a ciki, ko samun da kaga kayi, matsayin da kaga ka taka, iyakan shi kenan, ba ka da abin da ya wuce wannan kuma.
Ula'ika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar. Allah ya ce irin waɗannan mutane su ne ire-iren waɗanda ba su da wani kaso a lahira sai wuta. Wa habita ma sana'u fiha, duk wani abin da suka aikata a nan gidan duniya tun a nan sun ɓata shi. Wa batilun ma kanu ya'malun, kuma aikin da suka aikata ya zan bakin banza. Wannan aya da ita da ire-irenta da hadisan da suka rako su a baya suke bayyana abin da Allah madaukakin sarki yake nufi dangane da mutumin da ya miƙa wuya gare shi kadai. To shi kadai ne Allah madaukakin sarki zai tarairaya duniya da lahira, wanda ba su ba to ko ba zai samu wannan ba. Allah madaukakin sarki ya tsare mana imaninmu. A hadisi manzon Allah ya ce duk mutumin da ya tattara himman shi, damuwan shi ya zama damuwa ɗaya ne gyal, ita ce lahiran shi kaɗai ya sa ma gaba, to duk wata damuwa ta duniya da lahira Allah maɗaukin sarki zai kwaranye mai. Sannan Allah maɗaukin sarki zai sa duniya ta zo te saranda a gaban shi, duk abin da yake nema to zai samu cikin sauƙi. An gane wannan da kyau ko? Amma ƙoƙari, fafutuka, tattaro jama'a, bin lungu da yaɗa sharri, naɗa wakilai gida da mata, maza da mata, ana zuwa ana wannan ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Duk za a gama zai zama haba'an mansura. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Mahala ya ce wa fi khitabil ayatul karima, idan kuka lura da maganan da Allah maɗaukin sarki ya zantar da mu cikin wannan aya mai girma, tazhidu lahu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wa li ummatihi fi dunya wa zukharifuha. Akwai abin da yake ana ƙoƙarin nisanta annabi da kuma al'ummansa dangane da bibiyan duniya da kuma kwalliyarta, wa ibadin lahum an iftinani bi zaharatiha wa zinataha. Sannan kuma ana ƙoƙarin sa masa a rai na su nisanci duk wani abin da zai iya fitinan al'umma na ƙawa da abubuwan burgewa da annashuwa na duniya. Ba cewa ake mumini ya nisanci abubuwan burgewa na duniya, gida mai kyau, mota kyakkyawa, macen arziki, tufafi nagartacce, abinci mai daɗi, wannan ba shi ake nufi ba. Shagaltuwa da su, su zama su ne abin da ka sa ma gaba, ya zama wannan shine tunaninka. An fahimci wannan da kyau ko? Abubuwa na mu'amala, abubuwa na kaza, wannan shi ke gabanka. Duk wanda ka ga yana da irin waɗannan abubuwa sun sa mai gaba, ka bi shi sai ka ga bai da aƙida mai kyau, kuma sai ka same shi da kaso na fasikanci ko ya yake. An gane wannan da kyau ko? Shi yasa jama'ar annabi kowa ya shiga tetayin shi. Kada ya zamanto duniya ita ce kuka sa ma gaba, ku dai ku samu kaza ko ku zama kaza ko a ce muku kaza. In wannan ne a tunanin kun sha mamaki, ɗan adam bai samun abin da ya wuce abin da Allah ya nufe shi da ya samu. Allah ya yi mutane iri-iri ne, an gane wannan, kuma ya yi ƙaddar abin da zai ba su daban-daban. Ko da mahaifinka ke rabawa, wallahi sai ya ba wani ya fi na wani, ballantana Allah ne ke bayarwa. Ku daina wahalar da kanku, kuma ku daina ɗamfara abin da yake na Allah ne da yake nufin zai ba bayi, wai ku ce wai wani bai mau kaza ba, ko bai samu mau kaza ba, ko bai muku hanya kaza ba. Wannan yana daga abin da ke sawa kake gane mutane ba su da tauhidi, ba san Allah ba. Inda a cikin wannan al'umma za a ce wa ya kamata ya fi kowa arziki da samun abun duniya, yau ai sai ka ce manzan Allah. Amma su Abdurrahman dan Auf in kuɗi ne a zuba a ƙasa ba su fi shi ba, su Khadija, su Usmanu, su Abubakar. Wannan ya nuna cewa kuma Ai sun fi manzan Allah ne? Kaga mutum wai shi wai duniya ita ce matsalan shi, shi dai ya samu kuɗi, shi ya samu suna, shi ya fice, shi ya kaza. Wannan jama'a a cikin addini, to ko nema za ka yi baka nema wajen Allah, ka ba Allah ka ga yadda Allah maɗaukin sarki zai ma. Yanzu Jireji ba yana kwance ɗaka karo te sanadiyan ɗaguwan shi ba, kaga wani irin ikon Allah ko? Mutane ba sa ji, sai kai ta fafutuka, amilatun nasiba, aikin jidali, kuma kana ƙoƙarin mai da kanka baya, kuma wallahi baka sani ba. Jama'ar annabi, kuna fahimtar wannan? Kowa ya ƙoƙari ya bi Allah kaɗai. To ayan tana ƙoƙarin nuna ma annabi da al'umman shi cewa su fahimta ka tsantsan kada duniya ta fitine su. An gane wannan? Kuma ka tsaya ka riƙa kallon kanka kaɗai, sai kalli na ƙasa da kai. Wannan zai taimaka maka wajen bin Allah yadda ya kamata. Amma daga ran da kai kana hankoran hangen na sama da kai ne, ka wahala. An fahimta? Daraja da karɓuwa da samu na wani bai daidai da na wani ba, yanayi na wani bai daidai da na wani ba. In ga cewa duk al'umma wai su yi anko iri ɗaya, to ka ko wahala. Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Mala ce li'in la'anna a miniftanna biha maniftanna biha ahalakadhu, domin duk wanda ya fitinu da duniya sai ta hallaka shi. Kowaye kai dai kawai dai ka samu kuɗi, kai dai ka samu mata, kai ya zamanto kana da kaza, duk inda kada kai ne ke gaba. Ai ya kamata duk wani abu na jagoranci mu ne. Kaga mutum ɗaya mukami 40 shi kaɗai, komai dai mu mu mu. Duk wanda ya zama duniya ita ce wannan ne tunanin shi, Allah sai ta hallaka shi. Wa shagalathu an zikirillah, kuma sai kaga ta shagaltar da shi daga ambatan Allah. Yau ya kirkiro kaza, gobe ya nemo kaza, gate cafko kaza. Tunanin shi wannan cafke-cafke da kame-kame, waya ƙarƙashin wannan ne karɓuwa da cin nasara da ɗaukaka da samu yake. Yana yana ƙara komawa baya, bai gane ba. Shine sai ta hallaka shi, kuma sai ta hana shi ambatan Allah. Abin da ya kamata ya yi ya sami yardan Allah, wannan kwaɗayin san abun duniya sai ya hana shi. Wa haza ma ilmi bi anna nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kana ra'isud daula. Duk da waɗannan abubuwan fa da Allah maɗaukin sarki ya umarci annabi cewa ya bi taka tsantsan da duniyan nan, shine ra'isu daula, gwamnati duka shine jagoranta. Ana fahimtar wannan? Amma an ce ya hankali. Aisha ta ce a gidan sai su wata ba su ɗaura girki ba. Akuya ce za a yanka gidan shugaban duniya, ba shugaban ƙasa irin na Najeriya ba, shugaban duniya. Amma abu arabas ɗan abin da za a sa a miyan gidan ba zai ishe su ba. Sau taka tsantsan. Irin abin da yau ake son wai malaman masallatai su yi shine fa aikin da ake ce ma ra'isu daula ya yi, wanda fai'i, ganima, zakka, sadaka mai nauyi duk a hannun shi suke fa. Wai sai a ce mutumin da ake sa hula ana maula ta sidi cikin al'umma, wai wannan ne wai irin abin da ra'isu daula yake yi. Saboda akwai motsuwa na hankali ga mai faɗin maganan, akwai raina wayau ga wanda ake gaya ma. An fahimci wannan? Sai ce kaga annabi kaza fa yake ma mutane. Kamar yanzu ne baka ce ai yanzu Buhari kaza yake yi, sai kana gaya ma kansila waye irin wannan. Ta yaya zai iya yi? Ta yaya? Ko dai shi mai faɗin maganan mahaukaci ne, ko kuma wanda ake gaya ma su ne sha-sha-sha wawa, shi ake gaya ma waɗannan abubuwan. Ba ta yadda za a abin da ra'isu daula yake yi ka ce wai wani malamin masallaci wai ya kama ya wannan abin, ta yana zai fara? Kuna fahimtar wannan da kyau ku? Ta yana zai yi? Duk abin da ake cewa manzon Allah ya yi, to wannan ana kwatantawa ne shugabanni su irin wannan abu.
In na malanta ne, to sai malamai da suka zama jagorori su. Ba komi ne malami ke iya yi wanda annabi yi ba. Malami jagora irin su Ibn Taimiyya, irin su Muhammad Nasir Din Albani, irin su Bin Baz, irin su Abubakar Gumi, irin su Dan Fodiyo, waɗannan su ne malamai jagororin al'umma. Amma kawai kai malami kana wa'azi, ci gaba da wa'azin ka kuma kai a hankali. Kun fahimci wannan da kyau ku? In ba haka ba sai ka rubto rufin da billahi lazi da kai da duk waɗanda ma suke tare da kai sai ka zama masu bala'i. Akwai magana da Abubakar Gumi zai faɗi sai dai a yi murmushi. Na rantse da Allah, kai in ka faɗa ranar kiyama za ka kwana, kuma ka je lahira Allah ya ce a wuta da kai, saboda ka sa takalmin da ba naka ba. Kowa ya tsaya matsayin da yake. Akwai malami tsura, akwai muna koyan malanta. Kun gano wannan da kyau ko? Kamar yaro ne yake koyan magana, to ka bar shi duk abin da ya ga dama ya faɗa. Ba kai saka hana shi zagi ko maimaita magana ko ba ni ba ni ba. Yana koyo ne, rabu da shi. Wannan muna koyan malanta ne. Akwai malami wanda yake ya ɗan fara ƙwari, to akwai kuma malami na gaske, sannan akwai malami jagora. Mun gane wannan da kyau ko? Yanzu ka ɗauko Malam Sani Yahaya Jingir, malami ne, jagora ne. Ɗazu sai ka je magana, yau kuma wai sai an jima ka je ka maimaita maganar. Za ka sani in ka ji Sheikh Balalau ya faɗi magana, malami ne shi, jagora ne. Kai kuma an jima an baka firi huɗu ba a masallaci, kawai sai ka cafki lasifika kai ta waɗannan maganganun. In ka ga masu baƙaƙen kaya sun ce ka shiga nan, kawai ka shiga, ba za a ƙara jin labarin ka ba. Mun gano wannan da kyau ku? Ba za a ƙara ji ba, ka tafi kenan. Shi yasa kowa ya tsaya matsayin shi. Masu iya magana sun ce dan kan zancen 'yan duniya ta ruɗe ka. Allah ya taimake mu. Malai ce duk da cewa annabi kana ra'isu daula wa kana yu'ti ata'a man la yakhafu al-faqara, annabi yana yin kyauta, kyautan wanda bai jin tsoron talauci. Wal amwalu kulluha biyadaihi. Malai yake cewa kuɗin al'umma gaba ɗaya a hannun shi yake. Mun gano wannan? Kaf dukiya a hannun shi take. Shi yasa zai ɗibi raƙuma 100 ya bawa ne, ɗibi awaki 100 ya bawa ne. Wasu suna gefe bai ba kowa ko kwabo ba, su ta gulma suna ƙorafi. Ba irin kyautan da annabi ya yi kenan ba. Zuhuwai sara ya koma gefe dinga sukan manzan Allah. An yi wannan ko ba yi ba? Ko da ka zama ra'isin daula, to in ka ɗauko irin na annabi ka yi, wanda kuma shine adalci, to sai ka haƙura da zagin mutane. Don kowa so yake wai a bashi, wai a raba, a yi raba daidai. Kun gane wannan? Wani ya ɗabi'a ne na ƙauyawa. Mu duk abin da muka samu kowa zai ci. A to da ba ku ba kowa ba ne. Kun fahimci wannan da kyau ku? Kowa kajin da yake shine ana aje abu a mahallin shi ne a bisa tsari. Duk yadda yake tsammanin wani zai gaba shi ba ne. Annabi yakan yi kyauta, sahabbai su koma suna cewa wanda ya kamata a ba su a lissafinsu ba shi ya kamata ba, ga wanda ya kamata, saboda kaza, saboda kaza, har magana ya koma kunnen annabi. Annabi yake cewa mukan ba mutum mun san wane ya fi shi, ya ce mun kyala wane ne don mun san ana tare da shi ko ba kyautan, shi ko wane sai da ungo. Kenan imanin shi imanin dala ce, wannan kuma imani ne, imani ne ta gaske. Shi yasa wanda yake tare da kai wai dan abin da zai samu ko Allah ya raba ku da shi. Wallahi in dai mutum na tare da kai a tunanin shi me zai samu, Allah ya kawo musiban da za ku rabu. In ba haka ba duk abin da ka bashi ba zai koshi ba, kuma sai ya sa ka cikin fitina. Kun gano wannan? Wallahi sai ya sa ka cikin fitina. Amma wanda yake tare da kai saboda tsaban imani, da shi da babu kuna tare, naka naka ne ko da kuturin bawa ne. Shi sa waɗannan ne Allah ya ce wa minhum man yalmizuka fi sadaqat. Daga cikinsu akwai waɗanda kullun zunɗanka suke yi, an zo da sadaka suna ganin ba wanda ya kamata ya ci wannan sadakan sai su. Fa in u'tu minha, Da an ba su rabu za ka ji waiwai shiru. Wa idh lam yu'tu minha idha hum yaskhatun. Amma cin da an kasa ba rabonsu, to ko za ka ji zagi da ɓatanci lungu-lungu, sako-sako, gida-gida, yara da manya, tsaffi da kowa, sai an ɗana mai wannan magana a baka. An gane wannan? Duk annaba mai waɗannan abubuwan. Wa tilkal ayyamu nadawiluha bainan nas. Yasa kowa ya natsu, kowa ya san me yake ciki. Dukiyar nan kare ya haɗa ka faɗa da ɗan uwanka, ya haɗa ka faɗa da amininka, ya haɗa ka faɗa da shugabanka, ya haɗa ka faɗa da malaminka, ya haɗa ka faɗa da iyayenka, ɗalibai, abokan neman ilimi da kuke tare, ya haɗa ku faɗa. Wannan dukiyar baka taɓa ganin an samu kuɗi sun ƙare ba. Duk abin da aka baka ba za ka cika cinye ba. In ma bai ƙare ba, kai ba za ka ƙare ka bar shi ba. Wai mutane wai abun duniya ne, abun duniya ba sai Allah ya ga daman baka ba. Eh, sai ka shekara ba ka kasuwa kaza, ba ka gari kaza, ba ka yanki kaza, ka ta neman yadda Allah madaukin sarki zai rufa ma da iyalanka asiri. Wani yana kwance a ɗaka, sai a zo a gaishe shi a bashi abin da zaka shekara 3 ka nema baka samu ba. Sai ma an gaishe shi an bashi haƙuri, sannan za a ce ga wannan. Na ruwan Allah da wannan? Kai kuma wannan kana nan kana ta fafutuka, ka duk ranar duniyan nan da iska da ruwan sama kanka ya ƙare, kuma Allah bai baka ba, kuma ya san da kai. Wani kuma fa bai nema ba, kuma asirin shi rufe, a zuwa mai kyautan da kai sai ka shekara 3, wallahi da jalinka da ribanka da abin da za ka kashe, billahi zai ba shi abin da ya fi naka. Sai ka ce ma Allah dan ni? Allah shi kyauta. Kuma dukiya ku daina ɗaukansa a matsayin wai shine abin lissafawa ko kwatanta addini ko rayuwa ko adalci. Fir'auna yake da kuɗi, wanda ya fi kowa kuɗi a duniyan nan ba zagin annabi yake yi ba, ya zagi Allah, adawa yake da musulunci, kuma ya fi kowa kuɗi. Kuna tsammana a cikin musulmi masu kuɗi mutanen kirki nawa ne? Waɗanda suka fi kowa kuɗi cikin musulmi in ka bi su za ga mafi yawancinsu fasikai ne kuma. To ya za ka yi da wannan kuma? Inna Allaha yu'ti dunya liman yuhibbu wa liman la yuhibbu. Allah in bai son ka ma sai baka dukiya. Ba shine ma'aunin wai Allah ya yarda da kai kowa na gogoro wai shi ma sai ya zama kaza ba. Ka ba a hankali, Allah ya kalli zuciyanka da gaske kake yi. Kun gane? Sai dukiyan, sai duniyan, sai waye sai ta zo maka. Mu da abin da muke roƙon Allah shine Allah ya mana arziki. Shin arziki na wadatuwan zuci ce, arziki na ilimi ne, arziki na 'ya'ya ne, arziki na mutunci ne, arziki na mulki ne, arziki na mutunci ne, arziki na wani ne, ko ma na menene, mu dai muna neman arziki ne. Kun gano wannan da kyau ku? Amma ka ce wai ka takaita kaza, kuma mutane suna wahalar da kansu. Wai mutum sai kalli wai adadin age din shi, shekarun shi yanzu, wai in bai yi kuɗi yanzu ko ya kaza yanzu bai yaushe zai yi. In Allah ya kaddari cewa ba za ka yi ba sai na shekara 80, ka isa ka yi ne? Duk ka gama aukan banzan, ka gama bulayin, ka gama zage-zagen mutane da cin mutuncinsu, in Allah ya ga dama sai kana kwance a ɗaki ba ka iya shura ƙafa, sai maka arzikin da ya fi kowa na garin. ‘Ya'yanka da jikokinka da al'umma sai su huta da kai. Ka ga masu ƙafa sai sun zo sun kwanta a gabanka, sannan ka ce a ba wani miliyan 30 bashi, ya riƙe miliyan 5 kyauta. Duk inda ya je kuma sai ka je na can mai gida na a ɗaka, amma kuma shi gashi yana ta guje-guje a gari. Yau ina ruwan Allah. An fahimta? Mutane ba san Allah ba ne. Yanzu shugaban ƙasar Najeriya ba ya ɗan ansa ba ne aka anshi, da Allah ya ga daman bashi sai da aka gama duk ɓannan da aka yi, sannan ya ƙara ɗaukowa ya bashi. Yanzu kuma da maɓannatan da waɗanda suke shirin yin ɓanna, kowa yanzu zuciyan shi ta kawo makoshi. Balagatil qulubul hanajira wata zunnuna billahi zununa. Kowa yana cikin zaton me zai faru, me za a yi gobe, me ake shiryawa. Duk fada suke shirye-shiryen, amma kallo wani irin ikon Allah yau, mi ara koma gaskiya.
Kowa ya bi Allah jama'a, kowa ya san me yake ciki. An gane ko? Allah kada duniya ta zama ita ce himmin dukiya, suna, ɗaukaka, mu ma wallahi mun gaji da kaza. Ka ba hankali, duniyar nan ba haka take ba. Akwai waɗanda aka ɗauko tafiyan nan da su, da ana tafiyan CPC su ne a gaba, in ka ji cara gaɗe da cara su ne, yau suna nan ba ci da zuci ba. Suna ne ba za mu kira ba, amma duk mai kan gado ya san ko su waye. Inda ka ji garwa na ƙara su ne, amma sai suka ci da zuci. To yau kuma ga abin da aka ɓata lokaci tun baya can can ana nema, yau kuma za a kasa ba su. Mun gane wannan? Shi yasa mawaƙi ya ce mu bi sannu gudun kan mai gaugawa. In ko ka ƙi ji ba ka ƙi gani ba. Allah ya san da ya kamata ka huta a yi da kai, lokaci ya yi da za ka sha mamaki. 'Yan kuɗin da ba sa kara sun karya ba, miliyan 40, miliyan 50, miliyan kaza, su sa ka cikin matsala. Kai hankali, waɗannan kuɗin ba wasu kuɗin arziki ne da ya kamata mai hankali ma ya kalle su ba. Na rantse da Allah ba kuɗin arziki ba ne. An fahimci wannan da kyau ku? Amma abin da muke faɗi in gaskiya ne ko za ku ji kuma za ku gani. Ku dai ku zama abin da mawaƙi ce, muna ji, muna gani, muna kuma saurare. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Walakinnahu kana zahidan fiha, duk da cewa annabi shine ra'isul daula, kuɗin daula a hannun shi yake, amma taka tsantsan yake yi. Mufaddilal al taqashshafu fi ma'ishati an wa ikhtiyaran. Annabi ya zaɓi rayuwa, rayuwa ta ƙasa, rayuwa ta bi sannu, rayuwa ta hana shi yi walwala 100% irin yadda masu arziki suke yi, kuma saboda bin Allah a bisa zaɓin shi kuma. Ya ɗaura ma kanshi wannan fitintunin ba. Kuma baka taba jin Allah ya ma wani baiwa, annabi ya zo yana ta ƙoƙarin nuna wai baiwan da Allah ya mashi wai ba baiwa ba ce. Baka taba ji ba. Daga ran da kake ƙoƙarin wai ka kifar da wani, sannan Allah maɗaukin sarki ke ƙoƙarin ɗaga shi don ya nuna cewa fa shi ya yi. Allah ya taimake mu. Mala ya ce la hajata wal ittirar fa kana yanamu alal hasir. Annabi yana yin abubuwan ne ba wadan yana da buƙatan ya haka ba, ya zama wai bai cin daɗi, a'a, ɗau'an wa ikhtiyaran wa ittirar, kuma ba tilasta shi aka yi haka ba, ko ɗabi'an shi ne ta zama haka, bin Allah ne. Annabi yana bacci kan tabarma hatta yu'athiru fi jasadihi sharif, har sai tabarman kaba ta yi alama a jikin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wa kana yamurru shahar wa shaharani la yuqadu an-naru fi baitihi. Wata ɗaya ko wata biyu ake gidan annabi wani lokaci ba kunna abin, ba kunna wutan girki ba, ɗan dabino da ruwa suke sha. Ke za ki iya? Yanzu ma matanka ne za ta buƙaci wani abu ɗan kaɗan, ka ce ɗan bari zuwa wani lokaci, ta tafi shi. Kun gano wannan? Kar ka yadda ta sa muka hawan jini. Ka je wajen wani neman bashi ko wajen wani neman taimako, ka je ka kawai gama da gaskiya, wance babu, in an samu za a yi. In dai magana ka ce ka samu wannan doka, kada ƙara wannan magana a gidan nan kwata-kwata, gidanka ne har sai ran da ka yi. Duk maza an kaga suna da biya suna sumbatu, mata suka sa su ta magana wai tana son kaza, to babu kazan da ya samu haƙura a yi mana. Kin kai darajar Aisha ne? Da gasa a gidan sai su wata 2, wata 1 ba su sa sanwa ba. Kuma Aisha yarwa yar Abubakar fa, Makka da Madina kowa ya san mai arziki ne. Hafsa yarwa yar Umar fa, Makka da Madina kowa ya san babban attajiri ne. Kuma ga suwa, ga su Abdurrahman dan Auf, ga su Usman, za su iya ba da kuɗin da za a yi cefanen irin gidan annabi miliyan 10. Amma sun haƙura, ba su tilasta annabi ya je ya roƙo ya kawo ba.
Amma ku mazajen ku duk kun sa sun zama maroka. Wai ke dai a baki, ke dai a baki. Ran da matan Annabi suke shawara cewa su ma suna sa ɗan yanka masu ɗan wani ɗan albashi ko ɗan wani yanayi, za su ɗan zuba 'yan atamfofi da 'yan kaza, su ma su ɗan miƙe kafa. Ranar Allah madaukin sarki ya ba su zaɓin rabuwa. Da ka san ba ma Allah tilas, ba kai ne za ka tsara ma Allah yadda za a rayu ba. Ya ayyuhan nabi, qul li azwajika in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha. In duniya da kalkalkalkal ɗinta suke so, to fata alaina, ku zo, umatti kunna, a baku duniyan, amma wa usarrih kunna sarahan jamila, a rabu cikin girma da arziki. Ko dole ne? Kun gano wannan da kyau ku? Amma wa in kuntunna turidna Allah wa rasulahu wa daral akhirah, to kin je zaman aure kenan. Eh, ai yanzu zaman auren ya canza. Ai me zaka samu ne? Duniya na Annabi Shahu, zaki zama arniya. Ba wani Annabi Shahu a duniyan nan, da sa'an nan Muhammad da sa'an nan Musa da Isa da Haru su ne annabawa. Ki hankali, wannan duniyan ba na Annabi Shahu ba ne, duniyan ta Allah ce. Kun gano wannan da kyau ku? Ki hankali. In Allah za ki bi da zaman aurenki, ki yi wa manzon Allah biyayya, kuma so kike ki samu aljanna, ita ce darul akhirah, to fa inna Allaha a'adda lil muhsanati min kunna ajran azima. Kaji, duk wacce ta kyautata zamantakewa, to Allah madaukin sarki yayi mata alkawarin hamshakin lada. Ta ma mata haka suke. Ɗaya an gaya mata wai kai kana nan da wasu kuɗi, kaji kuna kwana ɗaki ɗaya waje ɗaya, ita ba ta sani ba, wai ta je makota ce, ko kuma sun yi wata baƙon magulmaciya ta duro yau, wai ta ce za ta gaya mata wai ga halin da yake ciki, ita kuma da yake sha-sha-sha ce ta yadda. Al'umma Annabi, kuna fahimtar wannan? Isa dole ne a gyara. Yanzu ban tsammanin a garin nan a samu mata biyu da za su iya haƙuri a ce Annabi shine ra'isin daula, kuɗin al'umma hannun shi yake, su yadda su kwana 7 ma ba su yi girki ba. Zai yiwu? Kai ma ba za ka fara ba, ko na haram ka kawo mata don ka zauna lafiya. Mun gano wannan? Shi za duk ga yara nan ana haihuwansu, ka ga tunaninsu yayi nan, kai kayi nan, ka yi ka yi ka shawo kansu su ƙi, saboda an gina su da haram. Ka yi ka yi ka gaya ma yaro ƙarami magana ya ji, ya ƙi ji. Ka nuna mai ga abin da ya kamata ya ƙi ganewa, sai ya ba hanyar ya ga ba ta ɓullewa, to sannan ne wai sai ya komo yana neman ka. Sai ka ce kai ma baka garin, ka yi tafiya kawai, shi kenan ya ƙarata, kai ma ka ƙarata. Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. Wa inna ma ya ishi huwa wa ahluhu alal ma'i wa tamr. Annabi da shi da iyalan shi suna rayuwa ne su ci dabino su sha ruwa. Yanzu Allah, a wani gida ne yanzu a rayu ana shan garin kwaki? Ta sai zo su ɗauki yarsu. Kai ka san haka, ce kullum garin kwaki za a ci, da safe da rana da daddare. In ya samu an jika, oho, ba sukari, ba gyada, ba madara. Wani lokaci ko ruwan jikawan ma babu, sai dai a hambada a jika makoshi da yamu. Akwai wasadin za ta yi da haka? Akwai? Babu. Ina fata mun gana. Ta ma fita za ka ce, kamar cewa za ta fita, ana ma shawara kenan. Tintin ma ta fita. Kun gano wannan? Kai ko fate kullum ake shi a gidan sai ta fita. Mun gane? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ballantana a ce ana samun abinci so ɗaya ne a ci. In dai ba mummuna irin sa Aisha ba, wallahi ba wacce za ta zauna. Ko da an samu mummunan ma, sai wanda Allah ya mata ta goma shi rufin asiri. In ba ka ba, ko ina sai ta yaɗa ka tana cin mutuncinka. To mu dai kun san haƙuri muke, da ƙyar yake samu abinci sau ɗaya ake samu ake ci. Ka fito ana ganin ka kana tafiya, ashe huhu ma'ahu ne, ta gama zubar da kai duka, ta gama maka ƙarya da cin mutunci a gari.
Ai duk wanda ya kwance ma zani a kasuwa ya biyo ka ɗaka zai ɗaura maka ko kai mai mahangurɓa. Allah malam, kowaye mutum ya gama zagin ka, sai an jima kuma ya koma yana nuna maka wai ya gane, ai kaza ne, ai kaza ne. Ba wannan ai. Ai duk wanda ya taba shafa ma idan shi toka yi maka cin mutunci ko ka ja layi kawai. Akwai abin da ake ce ma gaisuwan musulunci, sai ai wannan, amma gaisuwan mutunci babu. Kuma kai a fil abin da ya maka sai a gaban Allah, kar ka yadda a duniyan nan ka bar shi. An daina wannan abubuwan zamanin su Abubakar Gumi, su Albani, lokacin da ake yafe wa mutane in sun yi abu. Amma a wannan zamanin ko ta 15 ɗin nan, to bincike muke yi. Mun gano wannan da kyau ko? Kowa ya maka ka kai ma Allah, Allah ya bincika maka. Kowaye, ai Allah ya ce kaza, ai hadisi kaza, ka ce duk baka san su ba ne. Ka ci mutunci na, kai man ƙarya, kai man ɓatanci, sai yau mu je gaban Allah ka gaya mashi. Ana gane wannan da kyau ko? Duk wasu nassoshi na haƙuri na yafiya sai a kawo maka. Nassoshin da suka hana waɗannan abubuwan kuma fa duk ba san su ba. Afa tu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd? Hakke da kike cin mutuncin mijinki, billahi da kin shiga nan. Ki san haka, kakke sake a tsaye da ke gaban Allah da shi, ai muku hisabi, wallahi ba za ki kai labari ba. Yau gulmace gulmace yayi yawa. Annabi shine malamin su. Kaddara a ce wani malami daga cikin malamai yau, kaddara ni a unguwar na a ce gidana haka ake yi, Allah kaɗai ya san cin mutuncin da zan fuskanta tun daga unguwan nan har wasu unguwannin. Haka za ga tsofaffi suna bi gida-gida suna ƙarya, suna gulma, suna zagi, suna cin mutunci, suna kaza, suna kaza. Yanzu kamar malam a ce bar gidan shi da kaza, a ce, a ce, a ce. In ka tambaye ta kina nan ne aka yi, ita ma wallahi an gaya mata ne. Wai ita ma ta fi kusa mutuwa, amma ita ma wutan da ita. Kun gane wannan? Shi sa ku daina waɗannan abubuwan duka. Ke kin je mijinki yana iya cefane uku, Allah ya sa mai albarka. Wacce take iya cefane biyu, Allah ya sa masa albarka. Wanda ɗaya ake samu, Allah ya sa masa albarka. Ana nan wallahi za a kai yanayin da ke da kuke yin uku da ƙyar za ku yi ɗaya. Wanda suke ɗayan nan har ma sai masu yawa. Su dai su bi Allah kuma su tsaye da sallah. Ka ga abin da zai faru. Wa ba ku taɓa ganin wanda ya kuɗi ne kuɗin suka ƙare ba? Eh, ba ku taɓa ganin wanda bai da kokobo ya komo ya yi ba? Allah ya taimake mu. Malai ce kama fi hadis Aisha fi sahihaini, kamar yadda mun karanta wannan cikin hadisin Sayyida Aisha cikin Bukhari da Muslim. Abin da nake so dai a cikin waɗannan bayanan in gaya muku shine kowa ya ba a hankali. Wanda yake ƙoƙarin bari in yi addini wai don in samu kaza, to ga wanda ya zo da addinin kaga shi kuma yadda ya rayu. Shi addinin ma Allah bai yadda ya ba kowa ba, shi Allah ya yadda ya ba, amma kalli yadda ya rayu. Yau kuma jiyan da ko kana so ko ba ka so, ko za ka yi addini mai kyau ko ɗan jabu, kai ka san manzan Allah mai gidanka ne. To amma mutane kawai kun samu kanku fitina. Kowa ya ba a hankali. 'Yan siyasa wai su fi malamai ma natsuwa. 'Yan siyasa yanzu mutum nawa ne suke primaries a APC? Da mutum huɗu ba? Buhari, Kwankwaso, Atiku, Tom Inda Isaiah. Ko ba su da suka yi ba? Da ɗaya ya fito sauran ba su ba ba? Eh, ka ƙara jin wani cikinsu yana wata magana kan wani? Tsakaninka da Allah ka ƙara ji? Amma me yasa sai addini? Ko duk wanda za ga yana ta surutu yana hayaniya ko abin da yake hankoran ya samu ba zai samu ba. Don abin da wancan ya samu ai ba surutun ya samu ba, Allah ne ga dama ya bashi ai. Kuma Allah bai jin tsoron kowa, ballantana ce Allah zai baka saboda barazananka ko saboda hayaniyanka ko saboda shirmanka. Allah madaukin sarki ya taimake mu. To wannan shi ɗan takaitaccen nasiha ce Wacce niga ya kamata a ce mai majunanmu dangane da wannan hankoro da fafutuka da mutane suke ta yi, wai su sai sun samu duniya ko da tsiya ko da arziki. Allah ku ba hankali, Allah ya taimake mu. Babi na 19, babu taubihi liman yatlubu ilma li ghairillah. Wannan babi zai mana bayani dangane da taubihi, kunyatarwa da tozartarwa da shiga halin ni'yasu ga duk wanda ya nemi ilimi ba don Allah ba. Duk wanda ya wannan, wai bari mu harkan ilimi don wata manufa, don mu sa a cewa ba mutumin kirki ba ne, ko don mu kwashe ɗalibai, ko don mu samu suna, ko don mu samu kuɗi, ko don duniya ta samu, ko don kaza. Da wannan ne ka kafa harkan ilimi, ko da wannan ne ka fara neman ilimi, ko da wannan ka fara wa'azi, ko da wannan ka fara malanta, ko da wannan ka fara kaza. Duk waɗannan abubuwan da yake na ilimi, in dai ligairin lahi, kuma in abu ligairin lahi ne, cikin kalmomin da ake faɗi sai ka gane ligairin lahi ne. Duk yadda ake ƙoƙarin kifa kura da gwado, billahi sai ya bayyana. To akwai at-tawbih. Shi za ke ganin ga su suna ta cikin wahala, amilatin nasu ba kullum laila nahar. Kai abu dan Allah, ka koma kai baccinka, a rufa ka da gulmammaki a gari, amma Allah madaukin sarki ya ta kare ka kuma. Kai dan Allah, Allah madaukin sarki ya taimake mu. Gashi ce qauluhu at-tawbih, at-tawbih at-ta'anib wal lawm. Ka zama abin zargi, abin kyara, abin Allah wadare cikin al'umma. Kai kana son ka burge, kuma al'umma suna maka kallon uku ahu. Qala ibn sayyida ara hamzatahu badalan min al-waw. Mala ce yana ganin wancan alhamza na at-ta'anib to badli ne na asalin kalman waw ne a wajen, yani asluhu, aslul kalima. Qawluhu liman yatlubu al-ilma li ghayri Allah, cewa ga wanda ya nemi ilimi ba dan Allah ba. Ya'ani abin da yake nufi da wannan, anna niyyatahu ko wa jullu me hammuhu, da dukkanin himman shi da zabaran shi da jajircewan shi, to ba don Allah ba ne, don wata manufa ne. Wane ya ɓata mana rai, bari sai mun ɓata mashi. Ai muwa bari mu kaza, ai mu ma mun kawo ƙarfi, mu ma mun yi kaza, duk irin wannan. Wal ba'is alaihi, abin da ya yunƙuro wane yin kaza, to dalilin kaza ne ba Allah ba. Wal muharraku lahu, abin da ya harrako shi, huwa hubbul jahi, shine neman mutunci da daraja, war ri'asa da jagoranci, wa isabatu shay'in min ardi duniya, ko shi ma ya samu wani abu daga cikin kasan duniya, la ghayr. Wannan su ne kawai a ran shi. 'Yan siyasa suna zuwa wajen wane shi kadai, shi yake kiran su zo su kaza, mai yawa suna kawo mai kaza, mu ma muna sa zo wajen mu, mu ma duk irin waɗannan tarkacen fa. Me yasa a gaba na ce 'yan siyasa su je duk wajen wanda za su ba, an ma a zauna da su ɗin. In arzikin da muke da shi su suka yi mana sa'an shi. Kuna gane wannan da kyau ko? Arzikin da suke kawo mana kuma su kai ma wani, shi muga yayi arzikin. Ta irin waɗannan abubuwan mutane su ƙoƙari su cire a ransu. Al'amarin ilimin nan ko haɗarin da ke cikin shi ko ya fi alherin da ke cikin shi inda a duniya ne. Na rantse muku da Allah, duk wanda kaga Allah ya ɗaga sunan shi a cikin malanta ko, haɗarin da yake ciki ya fi me alherin da yake ciki. Kawai kana zaune mutum zai ɗana waya ya kira ka, bai fasan halin da yake ciki ba, sai ce maka malam bai hukuncin kaza. Na rantse da Allah, wasu da haka suke zama 'yan wuta. Wayan ka ce baka sani ba, jahili zai zo ya ce ai na ƙwarawa nan ma, dama ban sani ba, jahilci ne. Da mun yi karatu jiya da kun ji manyan malamai an tambaye sun ce mu ma ba mu sani ba. Allah ya taimake mu. To shi ne sai mala yake cewa Wali Abi Dawud fi Sunan, babun man talaba ilma li ghairillah. Al-Imam Abu Dauda al-Sijistani ya kawo babi da ke bayani akan wanda ya nemi ilimi ba don Allah ba. Wali Tirmidhi fil Jami, haka al-Imam Tirmidhi a cikin littafin shi al-Jami, babu man ja'a fi man yatlubu bi ilmihi dunya, babin da ke bayani akan wanda ya tasa ilimin da yake nema ko yake karantarwa wai don ya samu duniya. An gane? Dan Allah, kashi 90 na ustazan nan ba nan suke ba. Sannan ga ƙarya a bakinsu yadda ka san ƙasar duba. Duk wanda ka je ka samu zai ga maka, wallahi Allah muke nema, in aradna illa husna, Allah muke nema. Wallahu yashhadu innahum lakazibuna. Allah ya san ƙarya suke yi. Kowa ya ƙosa ya samu suna, kowa ya ƙosa ya samu ɗaukaka, kowa ya ƙosa ya samu matsayi. Shi dai a ce shi, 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 shi. To kai, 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 sai me? Kun gane wannan? To sai me? Har yau dai a garin nan ne abin da nake ji ko ka zubar da duk sauran garuruwa da ko garin nan, malaman da dai aka saba jin su tintini dai a garin su dai ake ji har yanzu. Haka ne ko ba haka ba ne? In kuma akwai wani da ya ƙaru, faɗi. In akwai wani da ya ƙaru, ka cewa ne. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Gara ma duk abin da mutum zai wallahi don Allah kawai. Malai ce akhbarana Sulaiman ibn Harbin حدثنا حماد بن زيد عن أيوب عن أبي قلابة قال قال أبو مسلم الخولاني: العلماء ثلاثة، فرجل عاش في علمه وعاش معه الناس فيه، ورجل عاش في علمه ولم يعش معه فيه أحد، ورجل عاش الناس في علمه وكان وبالا عليه. To jama'a, kun ji wasu manyan maganganu. Malamin al'imamu Darimi a cikin wannan asari shine Suleimanu ɗan Harb. Mun gano wannan da kyau ku? Suleimanu ɗan Harbu. Taqaddama rijalu hadha sanad ila Ayyub, huwa ibn Abi Tamima as-Sakhtiyani, fi hadisi raqamin. An yi bayanin shi hadisi na lamba na 79. Wa Abu Qilaba ismuhu Abdullahi ibn Zaid al-Jurmi, shi ma an yi bayanin shi a lamba hadisi na 12. Ya ce Hammad dan Salma ya karantar da shi wannan hadisi, shi kuma daga Ayyub, Ayyuba daga Abi Qilaba. Abu Qilaba ya ce Muslim ɗan Haulani ya karantar da shi hadisin, shi kuma sunan shi a mafi ingancin zancen da malamai suka yi shine Abdullahi bin Tuwaib Addarani. Qalahu Zahabi, al-Imam Az-Zahabi ya faɗi wannan magana cewa Abu Muslim al-Khawlani cikakken sunan shi Abdullahi. Min sadati tabi'ina, yana daga cikin jagororin tabi'awa, wa zuhadihim, kuma yana daga cikin manya-manyan zahidansu. Aslama ayyaman nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya musulunta zamanin Annabi yana raye. Wa qadima min al-Yamani fadakhala al-Madina, ya iso Yaman har ya shigo garin Madina fi khilafati Siddiq radiyallahu anhu, a lokacin khalifancin Abubakar Siddiq. Wa hadisuhu inda jama'a suwal Bukhari, wa huwa min al-ubbad al-asbat. Wannan yana daga cikin manya-manyan bayi masu yawanta ibada kuma waɗanda suka samu tabbatuwa da tsayuwa car dangane da abin da ya shafi al'amarin ilimi da kuma imani da kuma addini. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Mala yake cewa al'ulama'u thalathatun, to malamai dai iri uku ne.
An kasa malamai aji uku. Farajulun, cikin malaman akwai malamin da asha fi ilmihi, ya rayu cikin ilimin shi, wa asha ma'ahun nasu fihi, mutane ma suka rayu tare da shi a cikin ilimin nashi. Waɗannan da ke zuwa kawai suke nazarin karatu da kansu, in suka ɗauko asha sai su ce to ya yi amfani da ilimin, ya nemi kuɗi, ya nemi kaza, ya rayu, ya ci, ya sha, ya sutura, ya abin da yake so ta haka. Haka suke fassara fa. Sai a ce to malam wane cin da ya ƙi mana hanyar mu samu kuɗi, mu samu motoci, mu samu kaza, mu samu kaza, to shi ba irin wannan malamin ba ne, domin asha wa ashan nasu ma'ahu fi ilmihi. Ilimin addini ya zama abin neman kuɗi, trader ce. Jama'a kuna gane wannan? Da haka ba suke bankara ilimi fa. Kaji mutum yana cewa ai mu matsalar mu da wani ba matsalar aqida ba ne, matsala ne na mu'amala, matsala ne na yadda za a gudanarwa, matsala ne na kaza. Ƙarya yake yi. Matsala na waɗannan ba ta raba al'umma sai dai matsalar aƙida, sai dai ku kai jahili ne. Aƙida ne kadai ke raba Ahlus sunna da ɗan uwan shi. Ba abin da ke raba Ahlus sunna a duk duniya. In kuma akwai karatun da ke raba Ahlus sunna, kawo man gani. Har faɗan da aka yi da su Mu'awiya ba su rabu ba. Mu'awiya da Ali da waye ba su rabu ba. Dan a fagen faman ka je karanta tarihi, ba mun karanta da kowa nan ba. Ko faɗa suka yi, limamin su ɗaya ne, ladanin su ɗaya, kuma yaƙi suke suna kashe junansu. Na rantse da Allah ba su rabu ba. Ba wannan karatun a duk duniya, har 'yan shi'a da suke tarihin matsalan suna zagin su ba su ce sun rabu ba. Waɗanda suka ɓalle daga gare su su ne khawarij, so kuma Heraura suka bar su, suka komi nasu a gefe. Amma sa'al suna nan a haɗe duk da faɗan da suke, akwai auratayya tsakaninsu, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. Wannan bai tasiri tsakaninsu ba kwata-kwata. Amma aƙida ne ke raba Ahlus sunna ɗan uwan shi. Ba abin da ke raba Ahlus sunna ɗan uwan shi a duk duniya ne sai in ɗaya sauka akan aƙida, ko dai ya tafi ko kuma ya ce kai ka tafi. Dole sai ɗaya ya faru, ko ya tafi ko ya ce kai ka tafi. To an samu bambancin aƙida ne, an gane? Kuma yau da kullum za ta bayyana. Allah maɗaukin sarki ya tsere mana imaninmu. To me ake nufi da asha ma'ahun nas? Arada annahu istafada min ilmihi wa amila bihi. Shi da kanshi ya fa'idantu da ilimin kuma ya aiki da ilimin. Mutane ma sun fa'idantu sun yi aiki. Shine wa afadan nasu, mutane sun fa'idanta ta yanyan ya koya musu ilimi, wa nasharul khairi fihim, kuma ya yada alherin ilimi da fatoyi nagartattu cikinsu, wa allamahum, kuma ya karantar da su. Kaga asha fihi wa asha ma'ahun nas. Akwai malamin da yake haka. To sai yake cewa wa rajulun, akwai mutumin da asha fi ilmihi, ya raya cikin ilimin shi, walam ya ashi ma'ahu fihi ahad, amma ba wanda ya rayu tare da shi a cikin ilimin, shi kaɗai ne. Arada anna naf'uhu lam yata'addahu ila ghairihi minan nas, amfanin ilimin shi kaɗai ne. Fa'amila wahadahu bima alima, shi kaɗai ya aiki da abin da ya koya. Waktafa bil khairi li nafsihi, shi kaɗai ya taƙaici da wannan ilimin da wannan alkhairi. Wa haza fil martabati duna al awwal, darajan wannan bai kai na wancan ba. Aya ko wanda a nan da yawa suna da ilimi amma ba su kantar da kowa. Za a zauna dai, za su yi aikace aikace, su je kasuwa, su je ofis, su je kaza. Amma da za a ce maganan ilimi kuma, to za a ji harkan ilimin da ya fi ma na wani malamin wallahi. Yana da daraja amma bai kai na farko ba. Shi dai ya tsara mutuncin shi, ya tsara mutuncin lahiran shi, ya tsara kaza, ya tsara kaza, ya tsara kaza. Malami ne biyu kenan. Wa rajulun, akwai mutumin da ashan nasu fi ilmihi, mutane sun raya cikin ilimin shi, wa kana wa balan alaihi.
Wannan ya zama bala'i a kan shi. Yana da ilimin, ba dare ba rana karantarwa yake, ya da alheri yake, ilimi ya kai ya kawo ya turumbatsa. Kun gane? Amma ba wanda ya amfana da ilimin sai jama'a. Shi ba ruwan shi. Shi ne abin da mutane suke cewa wai yi abin da na ce, kakka yi abin da nake yi. Tun malamin da ya zama wannan sai ya ci bugun tsiya. Ai ba harka ne ta 'yan dara ba a ce wai ka yi abin da na ce, wai kakka yi abin da nake yi. Wannan sai dai 'yan karta. Malami duk tsiyan shi sai ya yi abin da yake faɗi. In ko bai yi ba sai ya sha mamaki. An gane wannan da kyau ku? To irin wannan maganganun da muke ne sai ce to ya annabi yana raba ma mabiyan shi kuɗi, sai ya ce ra'isar daula ne. In kuna son malamin ku yi haka, to 2019 ku zaɓe shi ya zama shugaban ƙasa, ya zama ra'isar daula, sai ya riƙa baku in kun cancanta. Kun gano wannan da kyau ku? In ba ka cancanta ba, ko sisi ba za a baka ba. Kai ma a gani shin da gaske kake koko kana ne don kuɗin. Dan a zamanin annaba akwai yan uwanka ai waɗanda sun shigo ne don a ba su, a yi masu hidima. To da ya ce wa kana wa balan alaihi li'annahu lam ya'mal bima alima, bai yi aiki da abin da ya koya na ilimi ba. Misluhu fin nasi mislu ash-sham'a tuharriqu nafsaha li ghayriha. Kaman kendir ne wanda yake ƙona kanshi, fitila ne da lagwani suke ƙona kansu don me? Don wani ya amfana. Fastafadan nasu min ilmihi, sai aka samu mutane ne suka fa'idantu da ilimin shi. Walam yastafid huwa shay'an, shi bai fa'idantu da komai ba. Inna ma kana hujjatan alaihi, wannan ilimin sai ya zama hujja a kan shi. Wa qad aballahu ta'ala ala bani Isra'ila mithlu zalika bi qawlihi. Allah ya aibata wa banu Isra'ila irin wannan aikin da suke, ya ce a ta'amuruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum. Yanzu ku nan za ku zo kuna umarni da a yi abin kirki, amma ku ku manta da kanku ba kwa yi. Wa antum tatluna alkitaba, alhali kuna karanta littafi. Afala taqilun, ko ba ku da hankali ne? Kun gano wannan? Banu Isra'ila kenan. Su za su yi wa'azi amma ba za su yi abin da aka ce ba. Ga mutum ya zo yana faɗin kaza babu kyau, kaza da kyau, a haɗa kai, rabuwa babu kyau, amma kuma shi yana yi. To kaga wannan na uku kenan. Amma kuma mutanen da aka yi masu barbara, aka yi wasa da hankalinsu, wai hankalinsu ya kasa ankarewa zuwa wannan wajen. Abubuwan da yake faɗi akwai inda ka yi halatta ka yi ne, ko kwa ko wani wahayi naka na daban ne wanda ba na kowa da Allah ya ce abu ba. Ana ganewa? Mutum ne fa ya wa'azi ya ce al'umma su haɗu waje ɗaya, haramun ne su rabu. Ya ja aya, ya ja hadisi, ya komi, an jima kuma sai ya zo da abin da kuma yake saɓanin wa'azin. A'a. To ɗan aji na nawa ne wannan? Ɗan aji na ɗaya, aji na biyu, aji na nawa? Wa Kano wa balan alaihi. Shine wannan aya, a ta'amuruna nasa bil birri. Yanzu kana umarni mutane su ba aikin alheri da kace kaza ba kyau su su bi, kaza da kyau su su watan sauna anfusakum, ko kuma aikin ku ya saba da abin da kuke faɗi. Wa antum tatluna alkitaba, littafi fake gare ku gaban kuke karantawa. Afala ta'qiluna, ba ku da hankali ne? Allah shi kyauta. Wa qala ta'ala, haka Allah ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, lima taquluna ma la taf'alun, dan me kuke aikata abin da ba shi kuke faɗin abin da ba za ku aikata ba, ko ba shi kuke aikatawa ba, ko ba shi kuke nufin aikatawa ba. Kabura makatan inda Allah, laifin nan ya girmama wajen Allah fa, an taqulu ma la taf'aluna, da kuke faɗin abin da ba shi kuke aikatawa ba, aikinku ya saba magananku. Yanzu wannan da malamai fa ake yi. Malami ya zo ya cika ka da kaza ba kyau, kaza da kyau, In aka yi kaza ga illin shi, har ma kun bi kun lalata al'umma da zamantakewansu da komi. An jima kuma sai zo sai yi, kuma sai ga wasu ƙidahume kuma sun bi. To ba ka da yadda ka iya ne, Allah maɗaukin sarki ya yanka mutum kazan wahala sai ya fige ta. An gano wannan da kyau ko? Wa fi hadha ma'ana yaqulu an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, a irin wannan ma'anan ne annabi ya ce, kama sabata fi sahihaini min hadisi Usama ibn Zaid, yuja'u bir rajul yawm al-qiyama, za a zo da mutum ran tashin alkiyama, fa yulqa fin nari, a jefa shi a wuta, fatan daliku aqtabahu fin nari, sai uwar hanjin shi ta fito. Kun gano wannan da kyau ko? A wutan. Fa yaduru kama yaduru al-himaru bi rahahu, sai ga yana jujjuya wannan uwar hanjin kamar yanda jaki yake juya injin da ake sukari. Kaga yadda yake juya kamar randa bawul ko? Haka duk malamin da ke wa'azi bai aiki da wa'azin, yake sabawa, haka ran tashin alkiyama cikin shi zai bindiga. Wallahi yana wannan bala'in. An nuna man lokaci ya ƙure. Wannan hadisin za mu dawo da shi baya sai mu karanta, domin ƙila ba mamaki Allah maɗaukin sarki ya sa waɗanda aka yi domin su, tun daga mai faɗin har ku wanda lasifika ya kai mai wannan riban kafa ne. Kun gano wannan da kyau ku? Ku kiyaye, in ba haka ba abin da ya ci wasu ya ci ku kuma. Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Nan muke cewa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.